Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Har yanzu idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna In Bani, wanda Maman Shakur ta rubuta mana. Masu sauraro, idan ina ƙara tunasar da ku, idan har kan kasance ko ka kasance sabo a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV, ina ƙara tunasar da ku da cewa ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ku ci gaba da samun labaranmu da zarar mun ɗora. Ni Mama Hanifa nake cewa ku sha sauraro lafiya. In Bani kashi na 25. Limshe ido ya yi ganin yadda eyes ɗinta ke shining, murya can ƙasa ce, "If possible ma, ki fita daga sashen nan. I don't want you to sleep around inda nake. Ban san ganin ki at all." Da gudu ta tashi ta fita, ta buɗe ƙofar ta fita ta hanyar dining kitchen. Ta buɗe ta shiga, ta maida ƙofar ta rufe. Ta jingina da ƙofar tana kuka kafin ta silale ta zauna a ƙasan wurin. Ta cusa kanta a cinyoyinta tana kuka sosai kamar za ta mutu. Bata taɓa sanin rana haka za ta zo ba. Ji ta yi ta gaji da komai da komai, so kawai take ta ganta gidansu wajen mama da ƴan uwanta. So sai ta ci gaba da kuka, idanunta sun yi bulu-bulu. A haka bacci ya gaba da ita a nan wurin. Bin ƙofar da ta fita ya yi da kallo, idanun shi shima sun yi ja. Ya kai almost 30 minutes a tsaye kafin ya shiga bathroom ya ɗauro alwala. Ya shimfiɗa darduma ya hau ya fara salloli yana addu'a Allah ya rage mai nauyin da zuciyar shi ke mai da ƙuncin da yake ji. Sai da ya idar sannan ya cire kayan jikin shi ya rage daga shi sai boxer ya kwanta kan gadon. Cikin shi ne mai ciwo, da ƙyar bacci ya awon gaba, sai juyi yake yi akan gadon. Kiraye-kirayen asalatu ya tada ta daga wahalallen baccin da take yi. Tashi ta a hankali tana dafa jikin ƙofar sabida yanda ƙafafuwanta suka yi tsami sosai. Ta buɗe ƙofar kicin ɗin ta yi dining kafin ta ƙarasa falo tana kalle-kalle, idanuwanta sun kumbura sosai sun yi ja saboda kukan da ta sha jiya. Ganin babu bayi a falon, ga wani shegen fitsari da take ji, yasa ta yi hanyar bedroom ɗinsu, duk da ko kaɗan bata so ta shiga ɗakin ba. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin, ɗakin duhu sai sako-sakon gefen ƙofar bathroom da yake dan fito da rays ɗin haske sabida wutan bathroom da yake nan a kunne. Ƙarasawa ta yi ta buɗe ƙofar bathroom ɗin a hankali ba tare da yayi making sound ba ta shiga. Brush ta yi bayan ta yi fitsarin, sannan ta yi wanka a gurguje da ruwan zafi sosai saboda jikinta da ke mata ciwo ba na wasa ba. Bayan ta gama ta ɗauro tawul ɗinta fari, sannan ta buɗe ƙofa ta fito, ta maida ƙofar ta rufe, ɗakin duhu sosai. So take ta kunna wuta ta nemi kayan da za ta saka, ta ɗau hijabin da darduma ta fita, amma ba ta ganin komi a ɗakin. Tunawa ta da wayanta akan bedside drawer, hakan ya sa ta yi wurin tana tafiya a hankali kamar wacce ta zo sata, ƙirjinta na bugawa. Ƙarasowa ta yi wurin gadon, hakan ya sa ta fara miƙar da hannu ɗaya hannunta, ɗaura hannun akan side drawer, ta laluba wayar ta ɗauka. Tuntuɓe ta da ƙafar mutum, hakan ya sa ta yi ihu, ta yi baya za ta faɗi. "Mama!" Hannunta ya riƙe gam cikin duhun kafin ya fisgo ta da ƙarfi sosai. Faɗowa ta yi jikin shi yana zaune a bakin gadon. Buɗe bathroom da ta yi har sai ya tada shi, don dama bacci bai daɗe da kama shi ba saboda ciwon da cikin shi ke taimai. Matse ta yi a ƙirjin shi gam yana shaƙan ƙamshin da ke fita daga jikinta na sabulun ta da kuma ƙamshinta da dahuwar amarcin da aka yi mata na turarurrukan Maiduguri, don ‘yar buzuwa ta ce bayan shekara ne turaren zai yi expire. Sosai jikinta ya shiga rawa jin ya rirriƙe ta, hakan ya sa da sauri ta yi yunƙurin tashi, mai da ita ya yi ya zaunar kan cinyar shi. Yunƙurin tashi ta yi ya mai da ita ya yi ya zaunar kan cinyar shi, ya matse ƙafafuwanta gam a tsakiyar nashi har sai da ta yi ɗan ƙara, don dama ƙafafun ciwo suke mata. A hankali ya ɗaura haɓar shi akan kafaɗarta, ya sanya hancin shi a wuyanta. Lema-leman wurin ya sauka akan hancin shi, wani irin yar ta ji a jikinta jin saukar hancin shi akan wuyanta. Da sauri ta zame wuyan, bakinta na ɗan rawa ta ce, "Wayana, wayana zan ɗauka, please." Soft hannun shi ya ɗaura akan kafaɗarta ya dawo da ita cikin jikin shi sosai. Cikin shi ne wani irin murɗa ya ce, "How many times na sadu da ke da ban da lafiya?"
Kin ji magana ta kenan? Kina so na sadu da ke ne, ta haka ne za ki rabu da ni? Is that what you want? Ya magana da murya can ƙasan maƙoshi ba tare da ya ma san lokacin da ya magana ba. Rawa ƙafafuwanta suka shiga yi, ta fara ƙoƙarin tashi don ɗan ɗaga shi. Ta fara ƙoƙarin tashi don ta ɗaga shi, sai gajeren wando ɗan matse mata kafaɗa ya ce, "Eh." Bakinta har rawa yake ta ce, sai ta yi shiru, ita ma kasa faɗar kalmar da za ta faɗi sabida yanda miyan bakinta ya bushe. A hankali ya cusa hannun shi cikin towel ɗinta, ya ɗaura hannun akan saman cikinta. A tare dukkansu suka ji wani irin shock. Cikin wicked edge of his voice ya ce, "Dama an ce ne maki ciki, da gaske you are pregnant for me?" Hannunta ta ɗura akan nashi, a ruɗe ta shiga ture hannun tana girgiza mai kai ta ce, "A'a." Dan murmushi yayi mai sauti kafin a hankali ya ce, "That means ba zan iya rabuwa da ke yanzu ba sai kin haifa min babies ɗina kenan. Don't worry, I'm not gonna blame me for nema mana, okay? And for babies to grow sosai a cikin mahaifiyarsu, they need lot of food daga jikin babansu. Get this to your head, girl. I don't like you. Ban san small girl like you. Can take you can take me ba. Anyway, dole I must be sleeping with you every day, feeding my children." Ya magana cikin shi na ƙara murɗawa, wani irin banzan sha'awa na sake addaban shi. Fashewa ta yi da kuka tana girgiza mai kai tana ƙoƙarin tashi daga jikin shi. Fisge towel ɗin jikinta ya yar yana riƙe da ita. Ihu ta yi sosai cike da tsoro ta ce, "Don Allah my idol, stop, kaji?" Girgiza mata kai yayi shi ma yana lumshe ido yana ƙoƙarin kwantar da ita. Kwantar da ita yayi, ya kwanta a kanta ya sakin mata nauyin shi cike da mugunta. A hankali ya ɗora hannun shi akan bums ɗinta. Wani irin wawan ajiyar zuciya yayi, cikin muryar shi da bata fita sosai ya ce, "Sha'awarki nake ji, please keep quiet, let me have you in peace, okay?" Girgiza mai kai ta yi a tsorace tana fitar da numfashi da ƙyar saboda nauyin da ya sakin mata ba na wasa ba. Ƙara ta yi, "Wayyo Allah na, please ka ɗaga ni." Lumshe ido yayi sabida cool ƙamshin da ya fito daga bakinta da ya sauka akan fuskar shi. A hankali ya yi placing forehead ɗin shi akan nata, hancin da nata suka yi kissing each other. Sosai gabanta ke faɗuwa saboda yadda numfashin shi ke sauka akan fuskarta. Cikin wani irin murya kamar ta jaririya ta ce, "Ka ɗaga ni." Kasa daure cool breath breathtaking herb scent ɗin da ke fita daga bakinta yayi. A hankali ya ɗaura bakin shi akan nata. Da sauri ta yi ƙoƙarin holding lips ɗinta tare da fisge lips ɗin da sauri. Limshe ido ya jin wani irin feelings na bin jikin shi. Ya shiga kissing ɗinta passionately. Sosai yake jin daɗin bakinta kamar zai suma. A zuciyar shi ya ce, "I must admit her lips are so soft, kamar na 'yar jaririya." Kissing her da daɗi sosai. Hannun shi ne suka shiga yawo a fuskarta. Net ɗin kanta ya cire ya yar, ya shiga shafa gashin har zuwa wuyanta. Yana jin yadda take kuka tana ƙoƙarin fisge lips ɗinta, amma ya ƙi bata chance ɗin. A hankali ya ɗaura hannun shi kan ƙirjinta sai da ya ji wani irin shock. Hannun shi suka shiga rawa, da sauri ya matse da ƙarfi yana jin wani irin daɗi, even thought he wanted just to scan the girl up don baya son ko kaɗan, but kasa daurewa yayi. Ƙamshin da take yi na tafiya da shi sosai. Sakin lips ɗinta yayi yana ƙara sa ta a jikin shi sosai. Murya can ƙasa ya ce, "Your bums are so full, sabida babies ɗina ne yasa suka ciko haka." Girgiza mai kai ta yi, ta sa hannunta ta ture shi da ƙarfi, ta tashi daga kwancen za ta sauka daga kan gadon. Ya sake fisgo ta, a tsorace ta ce, "Don Allah ka sake ni, ban so ka daina, ban so ka daina." Sa ta yayi a jikin shi kawai so yake ya manna. Ban so ka daina. Sa ta yayi a jikin shi kawai so yake manna warm jikinta da nashi. Cikin kakkausar murya ya ce, "Saboda ina ƙoƙarin baki abin da kika zo nema ne shine zaki fara pretending? I told you bana son ki, baki min ba. You are too small for me. Nima me kike da shi? What can you offer me? Banda haka kin yi kama da yarinyar aljanu, haka suke farare ɓau Kamar ki. I'm even this close to you sabida yarana da aka ce kina ɗauke da su. Inda ba haka ba, ko hannuna baki isa ki taɓa ba. Fashewa ta da kuka sosai kamar za ta shiɗe. Maganganun shi sun mugun mata ciwo. Fisge kanta ta yi ta cikin fushi sosai, ta sauka da kan gadon, ta fice falo. Faɗawa kan kujera ta yi ta fara kuka sosai kamar an aiko ta, jikinta ko ina rawa yake. Ya kai kusan 10 minutes a zaune, da ƙyar ya iya tashi yana yatsuna fuska. Sannan kawai da ya ji ana sallan da ya ji ana kira ne yasa ya bar ta, inda in ba haka ba she is too small to walk out of him. Yana cikin mota matsalan yara kenan. Su ma su Baffa me za su aura mai babban mai su aura mai babban mace, ba wacce ta babban mace wacce ta nuna. Is so sure yarinyar nan can never gamsar da shi. Miƙewa tsaye yayi, ya ɗan ja boxer ɗin shi ƙasa, ya fito da penis ɗin shi da ke mai ciwo sosai, yana shafa kan da ke mai ciwo. He really wanted ya soka mata shi ko ya yi releasing sperm ɗin da ke mai ciwo a ciki. A hankali ya ci gaba da shafa kan yana lallashin ta. Ya haɗa ruwa ya yi wanka, sannan ya fito a gurguje ya shirya. Mosque ya sanya wani white jallabiya, kan shi ne mai ciwo sosai. Fitowa ya daga ɗakin, tun daga dining yake jin yadda take kuka. Shigowa falon yayi yana kallon ta yadda take ɗaure da wani ɗan ƙaramin ɗan kwali, tana kuka kanta a ƙasa. Kana ganin yadda take yi ka ma san sanyi take ji. Ɗauke kai yayi ba tare da ya sake mata another look ba, ya fice ya tafi mosque. Da ƙyar ta lallaɓa ta tashi ta wuce bayi, wanka ta sake yi wani wankan, sannan ta fito ta shafa mai. A gurguje ta shirya cikin wani A-line gown na atamfa, ya yi mata kyau sosai, ya bi jikinta. Sannan ta ɗau hijabi ta zura, sannan ta hau kan darduma ta kabbarta sallah. Tana idarwa ta yi azkar, ta karanta Alƙur'ani sosai, ta ji zuciyarta ya mata sanyi sosai. Hakan ya sa ta tashi ta linke darduma ba tare da ta cire hijabin ba, ta buɗe ƙofa ta fito don so take ta tafi wurin Mami ko ta ji daɗi. A hankali ta buɗe ƙofar sitting room ɗin ta fito, daidai Adil ya sanyo kai. Matsawa gefe ta da sauri, kanta a ƙasa tana wasa da yatsunta. Hannayen shi ya zuba a cikin aljihun jallabiya yana kallon ta yanda idanunta ke ƙasa. Haka ya bayyanar da zarazaran gashin idanuwanta da ke nan ajiye a jiƙe har lokacin sabida kukan da ta sha. Gashin gaban gashinta sun kwanta lub-lub. Jin shiru ya sa ta ɗago kanta a tsorace don ta kalle shi. Ɗago manyan idanuwanta ta ta kallai, haɗa ido suka yi, ya wani tsare ta da manyan idanun shi da ke sa gabanta faɗuwa. Hannun shi zube cikin aljihun fararen rigar shi. Mayar da kanta ƙasa ta yi da sauri, ta matsa gefen shi tana wasa da yatsunta. Bakinta har rawa yake ta ce, "Ina kwana?" Ba tare da ya bata amsa ba ya bi ta da kallo. Da wani irin murya kamar wanda aka ce dole sai ya yi mata magana ya ce, "Ina za ki this early morning?" Ba tare da ta kalle shi ba, kanta na ƙasa har lokacin, cikin siriruwar muryarta na wacce ke shirin kuka ta ce, "Wurin Mami za ni." Harara ya watsa mata ganin tana neman ta haddasa mai bala'i da waɗannan kumburarrun idanun nata ne za ta ce za ta wajen Mami. Ai sai ya bani a wurin Mami in ta ga idanunta haka. Hannunta ya kama ya shiga cikin falon da ita, ya mai da ƙofa ya rufe ya ce, "I'm not done with you. Let's go inside." Girgiza mai kai ta yi tana ƙoƙarin danne kukan da take ji don ba ta so ta mai kuka, ta ce, "A'a, ni a nan zan zauna." Ta yi magana tana ƙoƙarin fisge hannunta daga nashi. Fisgo ta yi a jikin shi ba tare da ya saki hannun nata ba. Ya sanya ta a jikin shi a hankali, ya saki ajiyar zuciya. Jin ta da ya yi cikin jikin shi ya sa hannu ya yaye hijabin jikinta, ya wurgar da hijabin a ƙasa, ya bi jikinta da kallo yadda A-line gown ɗin ya kama ta kyau, ya kama ta kyau, ya kama mata tsam a jiki. Hannun shi ya ɗaura kan zip ɗin bayan rigar zai ja ƙasa, da sauri ta koma baya tana girgiza mai kai, hawaye na gangarowa daga idanunta. A kasalance ya mata alamu da hannu da ta zo, ya ce, "Ban son kuka, ki man shiru please, come here." Akan kujera ta zauna tana girgiza kai don ko kaɗan ba ta son zuwa kusa da shi. Ga shegen mayan turaren jikin shi da ke sa ta jin kamar bacci bacci tsabagen daɗin shi. Wurin kujeran yayi da sauri, ta tashi za ta gudu. Ɗaukar ta yayi cak ya hanyar bedroom da ita. Fashewa ta da kuka sosai tana wuntsula ƙafa ta ce, "Don Allah ka sake ni, I don't want to go inside." Wurga ta yi kan gadon da ƙarfi, sai da Ta yi ƙara ya tsaya jikin ƙofar yana murza key, yana kallon yadda ta tashi daga kan gadon da sauri tana kuka. Duk ta ruɗe. Kulle ƙofar yayi, ya zare key ya saka a aljihun jallabiyar jikin shi. Stool ɗin gaban mirror ya ja yana mata wani mugun kallo, ce, "Come here." Yadda ya watsa mata mugun kallon kamar zai kashe ta ya sa ta ji mugun tsoron shi ya diran mata a rai. A hankali ta sauko daga kan gadon tana goge hawayen da take yi da bayan hannunta, ta ƙaraso gaban shi ta tsaya. Kallon ta yayi from head to toe. Hakan nan tsayin yarinyar na burge shi, duk da ya fi ta tsayi sosai, but doguwa ce amma ba can can ba. Rigar jikinta ya nuna mata da yatsa ya ce, "Take it off and come here. Na baki abin da ke so." Tsayawa ta tana kallon shi, ta ma rasa kasa magana, sai numfashi take fitarwa da sauri da sauri. Yadda ya zuba mata ido ya sa ta ji hanjin cikinta sun ɗau rawa. Za ta iya rantsewa this is not her Adil da ke mata kuka ne mata shagwaɓa every day, every time, sai dai in bai ganta ba. Kasa ko da motsi ta yi, sai share hawayen da suka kasa daina zuba take. A hankali ta tashi daga kan kujerar da sauri ta matsa baya saboda firgitan da ta yi. Ƙarasawa gaban wardrobe yayi, ya buɗe wani dogon belt ɗin wandon shi ya ciro, ya juyo yana kallon ta. Dan lumshe ido yayi kamar wanda bai son yin magana ya ce, "Will you take it off ko sai kin ji a jikinki?" Girgiza mai kai ta yi don ko kaɗan ba ta son duka, gashi ya ɗauko wani sharɓeɓen belt. Ganin ya taho ya sa da sauri ta fashe da kuka ta ce, "Zan yi, please kar ka daken, kaji?" Hannunta ta ɗaura kan zip ɗin rigar nata ta ja shi ƙasa tana kallon shi kamar yadda yake kallon ta. Yana riƙe da belt ɗin, idanun shi sun ɗan ƙanƙance. Jan zip ɗin ta yi har ƙasa, ta kasa saukar da rigar sai hawayen da ke fitowa daga idanunta. Saukar belt ɗin ta ji a jikinta, hakan ya sa ta saki ihu sosai, duk da bai mata da wani ƙarfi sosai ba, amma sai da ta yi uban ihu ta durƙushe a wurin tana sosa hannunta da ya shauɗa mawa. Tsugunnawa yayi a gabanta da idanun shi da suka canza kala sosai, ya ɗora hannun shi akan lips ɗinta alamun ta shiru. Haɗiye kukan ta yi tana wani irin nishi tana kallon shi. Alamu ya mata da hannu akan ta tashi tsaye ta cire rigar. Tashi ta yi ta cire rigar tana kuka sosai. Bin santala santalan cinyoyinta ya yi da kallo har zuwa white pant ɗin da ke jikinta da white bra. Cikin muryar shi da ta ɗan disashe ya ce, "Take off the bra." Ɗago kanta ta yi ta kalle shi na kusan one minute. Hawayen da ya zubo mata ta share ta ce, "Why are you doing this?" Murya a can ƙasa shi ma ya ce, "Saboda ban son ki." Sosai kalmar ta taɓa mata zuciya, sosa mata rai take, ta ji kunci sosai ya taso mata yake taso mata. Baki ta buɗe za ta yi magana amma ta kasa saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Dan lumshe ido ya buɗe su ya kalle ta ya ce, "My parents sun ce dole sai na zauna da ke. Auren da bana hayyaci na aure ne? I want you to get side, ki rabu da ni da kanki ta yanda ba zan yi laifi ba a wurin su. Anyway, not that sha'awa nake ji sosai, zo na rage zafi da ke cikina na ciwo." Ya magana yana ijiye belt ɗin hannun shi, ya tashi ya zara jallabiyar jikin shi, ya rage daga shi sai boxer. Ƙarasowa yana kallon fuskarta yadda take kuka kanta a ƙasa, ta bayanta ya tsaya yana kallon curved hips ɗinta. A hankali ya yi hugging ɗinta ya ɗaura kan shi a shoulder ɗinta, ya yi placing hand akan soft butt ɗinta. Ya matse yana jin daɗi sosai. Jikinta ko ina taushi kamar na jaririya. Shafa butt ɗinta ya har zuwa sama kafin ya cusa hannun shi cikin pant ɗin da nata ya yi grabbing ass ɗin nata da kyau. Lumshe ido ya cikin low ya ce, "Kina da soft ass, I guess ni na sa yayi taushi haka ko?" Yayi magana yana ɗan cizon earlobe ɗin ta. Hannun shi ya zaro daga pant ɗin ya ɗaura hannun akan cikin ta, yi shiru yana sauraron yadda zuciyarta ke bugawa saboda kukan da take yi. Sosai ya ji baya jin daɗin kukan. Murya can ƙasa yana shafa cikinta ya ce, "Stop crying, yana damun babies ɗina da ke cikin cikinki." Tashi yayi daga bayanta yana bin bayan nata da kallo. A hankali ya yi kissing ƙeyarta, ya sa tip ɗin finger ɗin shi yana running down her back. Shocking take ji sosai don every single touch of his har a brain ɗinta take ji.
Hannun shi ya ɗora akan bra ɗinta, ya kwance hook ɗin bra tare da zame hannun daga hannunta, ya yarda bra ɗin a ƙasa, yana saka kan shi a kafaɗarta, yana leƙa bums ɗin nata da ke nan a tsaitsaye. Kwantar da wuyanta ya gently, yana bata wani irin passionate bonfire kiss. Hannun shi a hankali suna yawo a flat stomach ɗinta da ke nan kamar ba ta taɓa cin abinci ba. Hannun shi ta riƙe gam cikin wani irin tsanar shi da jin haushin shi. Fisge hannun nata ya juya da ita, ya tallabe fuskarta yana murmushi kamar ba shi ba. Hancin shi ya goga akan nata ya ce, "Dama kin iya fushi, Miss Innocent." Ya magana yana grabbing bums ɗinta da ƙarfi expectedly, cike da mugunta yana kallon fuskarta. Rintsa ido ce cike da azaba ta ce, "Wash, ka daina please." Manne mata kafaɗa yayi alamun a'a. Da sauri ta kalli fuskar shi, ganin yayi yanda Adil ɗinta yake yi. Kallonta shi ma yake, ce, "I want to suck it." Ya magana yana shigewa jikinta sosai, har shi ya ɗora akan wuyanta yana lashewa. Rawa kafaɗunta suka fara sosai don ji take yi kamar harshen na tickling nata a jiki. Lashe wuyanta ya shiga kamar ta zuba zuma a wuyan har izuwa cleavage ɗinta, kafin cikin wani irin sauri ya cafke bums ɗinta a bakin shi. Ƙasa kasa ɗaukar ta ƙafafuwanta suka yi ta baya za ta faɗi, tare ta yi ya riƙe ta hanyar clothing nata sosai yana sucking bums ɗin in a circular form tun daga areola. Rintse ido ta yi da ƙarfi saboda yanda yake sha kamar zai katsa mata, haka Adil ɗinta ke mata a lokacin. Kasa daurewa yayi ya ɗaga ta cak, da sauri ta yi wrapping ƙafafuwanta around his waist. Jikinta ya mutu gabaki ɗaya. Kwantar da ita yayi kan gado yana kallon fuskarta yadda ta lumshe ido, hawaye na gangarowa daga gefen idanunta. Hannun shi ya ɗaura akan fuskarta ya sharce hawayen, murya can ƙasa ya ce, "Stop crying, malama." Ya magana yana kwanciya akan cikinta yana wasa da bums ɗinta kamar dan shi suka zo duniya. Hannun shi ya kai saman kan pant ɗinta, ganin yadda ta jiƙe ya sa ya yi murmushi sosai. A hankali ya sa hannun shi zai zare pant ɗin, cike da tsoro ta harɗe ƙafafuwanta ta ce, "No please, don Allah kar ka yi min komi." Murya can ƙasa ya ce, "No, I need you badly. My penis need to drive in there. Baki so na jiki da lafiyata? Baki so na jiki da lafiyata? Our last sex fa I was not myself. Let me have it please." Ya faɗa cikin tsananin buƙata. Fashewa ta da kuka sosai tana harhaɗe ƙafafuwanta tana girgiza mai kai. Da ƙarfi ya zare pant ɗin yana binta da kallo. A hankali ya zare boxer ɗin shi ƙasa, ya freeing hug manhood ɗin shi out da ke dripping sosai. Fashewa ta da kuka tana girgiza mai kai tana ƙoƙarin sauka daga kan gadon. A ruɗe ya mayar da ita yayi ya kwantar, ya matse ta sosai yana ware ƙafarta. Bakin shi na ɗorawa akan kunnenta, murya can ƙasa ya ce, "Kin saba da ni, why are you still afraid? I'm too big ko? Baki iya counting ɗina, containing ɗina. And kin san wani abu? So nake na ɓaɓɓarka ki yau yarinya, a kai ki asibiti." Ya ƙarashe maganar yana ɗan dariya cike da tsokana kamar ba shi ne ya yi maganar ba. To masu sauraro, duka ina ganin anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban labarin. Ba dan na gaji ba, saboda idan kun saurara za ku ji muryata ta fara sakewa da na ci gaba har mu kwana ina karanta muku. Amma ya kuka ce? Sai na ji comment ɗinku da liking, kuma ina roƙonku da ku sharing. Na gode. Mama Hanifa take cewa mu kwana lafiya.